Ya je karɓa kwangila a gwamnati, amma bai halatta malami a ganshi kwangila a gwamnati ba, saboda tsabar kayan mai da mu da ke kai. Yanzu mu ɗauki ƙasar Saudiya. A ƙasar Saudiya, Abdulrahman Sudais shine shugaban limaman harami gaba ɗaya. A matsayinsa na shugaban limaman harami, kuma kai ka san shugaban limaman harami shi ke jagorantar limaman Saudiya. Sannan a matsayinka na musulmi, ko ka ƙi ko ka so, Abdulrahman Sudais a matsayinsa na shine jagoran limaman Ka'aba, to kuma shine dole jagoran limaman musulmai na duniya. Ko ka ƙi ko ka so, shine jagoran ka. Ko ka yadda ko kar ka yadda, Sudais shine. To a matsayinsa na wancan matsayin da yake ciki, na wancan malantan da yake yi, a yanzu maganar da ake, Sudais shine minista na ayyuka na masallatai guda biyu, na Ka'aba da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama na garin Madina. Abdulrahman Sudais yake yin kwangila a wayannan masallatan. Duk abin da ake ciki, shine ministan kula da duk wani aiki na Masjidil Haramaini, masallacin Makka da masallacin Madina. Sudais shine liman, shine ministan ayyuka. Amma a Najeriya har yanzu jahilci yayi mutane yawa. Kuma idan kuna ganin cewa bai kamata ba, ba daidai ba ne malami ya fito ya karɓa kwangila a gwamnati, ya fito ya karɓa wani abu, to ku 'yan Najeriya, ko in ce ku 'yan arewacin Najeriya musulmai, domin Kiristoci ba su da irin wannan matsalar da kuke da shi. Domin lokacin da aka hasko ga fasto fasto can a fadar shugaban ƙasa, ba Kirista guda ɗaya ɗan social media da ya fito ya kafe fasto fasto ɗin nan, ya ɗora ci musu mutunci, ya ce gaskiya. Solomon Dalung da ya zo yana magana akan a'a Kiristoci 'yan uwansa 'yan Plateau, da ya ce matar shugaban ƙasa ta je ta zauna da su, ta ɗauki kuɗi ta ba su, saboda a yanzu maganar da ake an gane musulmai ba za su yi Tinubu ba, to yanzu ana neman haɗin kan Kiristoci. Shi Solomon Dalung ma ba yana magana ne akan kada Kiristoci fasto fasto su kaɗai su ce za su haɗa kai su yi harkan Tinubu, ya kamata su haɗa kai da malaman musulmai. Abin da aka yi kenan. Shi ma bai ci musu mutunci ba, bayani yayi musu nasiha, ba wai karɓan kuɗin da suka yi ba shi ya dame shi ba. Maganin irin kalan siyasar da suke son su yi shine ya dame shi, shine da Solomon Dalung. Ga waɗancan kuma da nake magana, waɗancan fasto fasto da suka zo suka karɓa, da suka je fadar shugaban ƙasa, kuma kowa ya sani ba yadda za ka yi ka je fadar shugaban ƙasa a matsayin ka na liman ko a matsayin ka na fasto, ka je ka dawo baka karɓa ba a baka komai ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne in ka je fadar shugaban ƙasa sai ka an baka, sai ka karɓa, sai an baka wani abu. Amma kun ga Kiristoci sun zo suna kafe fasto fasto suna zagin su, amma ku musulmai da ku ne za a dinga haɗa kai, sai ana zo ana kafe malaman ku ana zagin su, ana cewa sun karɓa kwangila a gwamnati. Yan ɗariƙa, in an malamin Izala aka ce ya karɓa kwangila su zage shi, yan Izala in an ce malamin ɗariƙa ne su ma haɗa kai a zagi. Ko kuna ganin haka yayi muku daidai? Haka kuna ganin haka ya mana daidai? Kuma babu wanda zai muku magana, kowa yana jin shi dan iska ne. Don mu Allah ya kiyaye, ba mu ne malaman ba. Mu in mu ne malaman an ba mu kwangilan ba sai mun fito mun ce an ba mu ba. Ga dan shegiyar da in yayi sai ya fita media ya je ce mun karɓa kwangila. In kai ya halatta ka karɓa, in kai dan Najeriya ne, halas ne kai a baka kwangila, halas ne kai ka je kai kwangila. Amma ni a matsayina na mai wa'azi, ko in Allah ya sa mun zama mu ne malamai, a matsayin mu na mu ne malaman, in Allah ya kai mu matakin da muka zama malamai, mu bai halatta mu zo mu karɓa ba, saboda kare nan to za mu ga uban da ya daure maka gindi. Saboda haka da wannan mu muke kira ga mutane, wannan halin da muke ciki ba wai hali ba lokaci ba ne wanda